Rera waƙoƙin nasara yayin da suka kunna wuta suna kewaye ta da kuma wasu daga cikin sojojin da suka karɓe ikon birnin daga hannun dakarun Rasha a jiya Juma'a.
The Russians were hoping to use Kherson to advance along the Black Sea coast, perhaps as far
Wakilin BBC ya ce Rasha ta so amfani da Kherson wajen dannawa zuwa tashar Baharul Aswad, watakil kuma har zuwa Odessa. To amma rashin yin hakan na nufin Ukraine ta killace shi ƙarƙashin ikonta. Gwamnan wato birnin Vitali Kim ya ce sojoji sun karɓe ɗaukacin yankin tun daga yammacin kogin Dnipro ba kuma tare da an yi harbin bindiga ko guda ba. Faransa ta amince jirgin ruwan ceto ɗauke da 'yanci rani da ya taso daga tekun Mediterranean ya tsaya a tashar ruwanta bayan ƙasar Italiya ta ƙi amincewa jirgin ruwan ya tsaya. Ministan cikin gida na Faransa Gerald Darmanin ya ce kin amincewa da Italiyar ta yi na tsayawar jirgin rashin imani ne.
The migrants on board had been blocked for days. Italy finally allowed three other vessels to dock.
Amma wakilin BBC ya ce 'yanci ranin sun shafe kwanaki suna ta gararan ba a teku. Daga bisani kuma Italiya ta amince jirage uku tsayawa a tashar ruwanta. Sabuwar firaministar ƙasar Giorgia Meloni ta ce kalaman ministan cikin gidan Faransa na kin amincewa da 'yanci ranin rashin tausayi ne. Jirgin kuma yana ɗauke da sama da 'yanci rani 200 da suka taso daga ƙasar Libya. Sanata mai wakiltar Arizona ƙarƙashin jam'iyyar Democrat kuma tsohon masanin taurari Mark Kelly ya yi nasara kan abokin hamayyarsa na jam'iyyar Republican a zaɓen tsakiyar wa'adin da aka yi a Amurka. Kafafen yaɗa labaran Amurkar sun bayyana nasarar ta kai jam'iyyun biyu sun yi kankan a ikon majalisar dattijai da kujeru 49 kowannensu. Ana jiran sakamakon jihohin Nevada da Georgia, wanda ba a sani ba har sai watan Disamba idan aka gudanar da zaɓen. Idan jam'iyyar Democrat ta yi nasara kan koda kujera guda ɗaya cikin waɗannan biyun, hakan na nufin za su ci gaba da kasancewa masu rinjaye a majalisar. A ɓangare guda kuma, alamu sun nuna jam'iyyar Republican ta sama karɓe iko da majalisar wakilan Amurka. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Joe Biden ya isa Cambodia, inda zai halarci taron kolin ƙasashen kudu maso yammacin Asiya da aka yi lakabi da ASEAN. Ana sa ran shugaban Amurkar zai gana da takwaransa na China Xi Jinping a ranar Litinin a Phnom Penh a gabanin taron, wato a gabanin taron ƙasashen G20 da za a yi a Bali. Wannan dai zai kasance karon farko da manyan shugabannin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a faɗin duniya za su gana fuska da fuska tun bayan shugaba Biden ɗin ya zama shugaban Amurka. Mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya shaida manema labarai cewa shugaban zai buƙaci Xi Jinping ya yi ƙoƙarin shawo kan Koriya ta Arewa ta dakatar da aniyarta na ƙerawa da kuma gwajin makaman nukiliya. 'Yan sanda a Bolivia sun yi taho gama da masu zanga-zanga waɗanda suka farwa gine-gine a gabashin birnin Santa Cruz ta rana ta uku da kasancewar zanga-zangar da suka fara. Sun ƙona tayoyi a kan tituna da jifan jami'an tsaro da duwatsu, an kuma sace kayan da ke shalkwatar ƙungiyar ma'aikata, wato ma'aikatan karkara, tare kuma da banka musu wuta. Masu boron na buƙatar a gudanar da ƙidaya, inda suka ce hakan shi zai tabbatar da yawan mutanen da ke Santa Cruz sakamakon ƙaruwar yawan jama'a, kuma sun cancanci a ƙara musu kuɗaɗe domin ayyukan ababen more rayuwa da ci gaba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Duniya. Mazauna birnin Kherson na Ukraine sun tarbi sojojin ƙasar cikin murna da waƙe-waƙen yin nasara domin karɓo shi daga hannun sojin Rasha. Wasu hotunan bidiyo da aka yada sun nuna yadda mutanen birnin ke daga tutar Ukraine a kan tituna alamun yi wa sojoji maraba da shiga Kherson ɗin. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Aisha Sharif Baffa.
Irin yadda mazauna birnin Kherson ke shewa da murnar tarbar sojojin Ukraine kenan bayan da suka shiga cikin birnin sakamakon ficewar dakarun Rasha daga ciki. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Kherson dama can birnin su ne. Birnin dai ya kasance babban birnin yankin da Rasha ta ƙwace bayan da ta fara mamaya a watan Fabrairu. Ana dai ganin ficewar dakarun na Rasha daga Kherson kamar koma baya ne ga Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Rashan dai ta ce dakarunta 30,000 sun fice daga yankin tare da kayan yaƙi masu yawa.
Wasu daga cikin mazauna Kherson ɗin har kuka suka saboda murna da farin cikin ficewar sojojin Rashan. Wasu hotuna da aka ɗauka a jiya Juma'a sun nuna yadda babbar gada da ta tsallaka kogin Antonovsky ta rubta. Ba dai a san irin asarar da ta haddasa ba. Ana kyautata tsammanin dakarun na Rasha waɗanda suka mamaye Kherson sun samu wurin zama a gefen kogin. Yadda sojojin Ukraine ɗin suka ƙwace birnin ya sauya irin yadda suke kai hare-haren su a watannin baya-bayan nan. Shi ma da yake jawabi, mataimakin ministan tsaron Ukraine Volodymyr Havrylov ya ce karɓe Kherson babban ci gaba ne. Tuni dai Rasha ta bayyana cewa janyewar dakarun nata ba yana nufin ta gaza ba ne.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To, daga yaƙin Ukraine sai kuma na neman zaɓe, ko kuma a ce na nasarar zaɓe a Amurka. Inda sakamakon zaɓen tsakiyar wa'adi na Amurka na ci gaba da shigowa, wanda zai yanke hukunci kan daidaiton iko na shekara 2 masu zuwa a shugabancin Biden. 'Yan jam'iyyar Republican dai na ƙoƙarin ganin sun mallaki majalisar wakilai a ƙaramar majalisar da wato da ƙaramar majalisar wakilai, amma har yanzu ba a san wa zai mallaki majalisar dattijai ba. To amma kuma an ga yadda 'yan Najeriya takwas suka yi nasara a waɗannan zaɓukan tsakiyar wa'adin, inda suka lashe kujeru a Georgia da kuma Pennsylvania da Minnesota da kuma gundumar Columbia. Bola Mosuro ta sashen Turanci na Newsday ta zanta da ɗan majalisa Oye Owolewa, wanda shine ɗan Najeriya na farko da aka zaɓa a ofishin tarayya na 2022, wato na 2020 kenan. Ta fara ne da tambayarsa yadda suka ji.
So not only are we fighting for our own rights as Americans,
Ba wai muna fafutuka ba ne kawai kan haƙƙoƙinmu a matsayinmu na Amurkawa. Muna kuma tattaunawa akan matsalolin da suka shafi kowa, da maganar shari'ar manyan laifuka ko haƙƙin muhalli ko yadda mutane ke mutunta haƙƙin mata game da zaɓin abin da suke so su yi da jikinsu.
Choose what happens with their body.
Akwai mutanen da suke ganin nasarar 'yan jam'iyyar Republican na nufin kamar an sare wa jam'iyyar Democrat gwiwa ne, har da ma shugaban ƙasar ku, saboda 'yan jam'iyyar Republican na iya hana ruwa gudu ga samun nasarar manufofin shi shugaba Biden.
Yes, that's a risk, but as a Democrat,
Eh, akwai kasadar faruwan hakan, amma a matsayinmu na 'yan jam'iyyar Democrat, dole ne mu zama masu gwagwarmaya, dole ne mu yi fafutuka don mutane, ko mu ne da rinjaye ko akasin haka. Kuma sau da yawa hakan na nuna asalin halin mutum idan baya da iko. Na kasance mai jajircewa a jam'iyyar Democrat don 'yan ƙasashen waje da ke zaune a nan ƙasashen, saboda lokacin da aka zaɓe ni, mutane da yawa ba su yi tunanin fitowa takara ba, amma yanzu mutane na fitowa takara. Na fahimci cewa a matsayina na ɗan majalisa, ina da haƙƙin mutane da dama a wuyana, ba wai mutanen DC kaɗai ba kawai, har da mutanen da suka yarda da
that pay attention and invest in me.
Kamar baka karaya ba, kasancewar 'yan Republican ke iko a majalisar wakilai. Ta yaya za ku haɗa kai da su wajen aiwatar da ƙudurorin da ke da muhimmanci ga rayukan waɗanda suka zaɓe ku duka?
That's a very good question. And I think it is important for us to work together, regardless of
Eh, wannan tambaya ce mai kyau. Ina ga abu ne mai mahimmanci mu haɗa kai don aiki tare ba tare da la'akari da jam'iyyu ko inda muka fito ba. Mutane na ganin kamar majalisa waje ne inda ake kashe ƙudurori masu kyau. Ba sa jin daɗin hakan. Sun cancanci abu mai kyau. Idan kika duba jam'iyyun Democrat da Republican, mukan samun saɓani kan kashi 50% na ƙudurori, amma sauran 50 ɗin ra'ayoyinmu suna zuwa ɗaya a kai. Kowa na son tsarin kiwon lafiya mai arha, tsafta a unguwanni, kuma muna son waɗanda suka zaɓe mu su yi rayuwa cikin inganci. Bai kamata a ce hakan abu ba ne mai wuya a gare su.
With dignity. And these shouldn't be that difficult to do.
Ta ɓangaren iyali kuma, da ka fara yin siyasa a shekarar 2020, ta yaya iyalanka da ke Amurka da Najeriya suka ji ko kuma suke ganin ka bayan yin nasara da ka yi a zaɓen, cewa yanzu kana jagorantar 'yan Amurka fiye da yadda kake yi wa 'yan Najeriya?
Yeah, they were really excited. Call from Nigeria, but
Eh, sun yi farin ciki sosai. An ta kiransu a waya daga Najeriya, amma gaskiya wata dama ce mai mahimmanci sosai a rayuwata.
Of myself to share.
Fasarar kalaman dan majalisa Oye Owolewa kenan, wanda shine dan Najeriya na farko da aka zaɓa a ofishin tarayya na 2020. To, daga batun siyasar Amurka sai kuma ta Najeriya, inda har yanzu tana ƙasa tana dabo dangane da batun takamaimai ɗan takarar kujerar majalisar wakilai ta tarayya ta mazaɓar Gujba da Gulani da Damaturu da kuma wato Tarmasuwa a jihar Yobe.
Hakan ya biyo bayan ja'injar da ake yi ne tsakanin Abdullahi Idris, wanda ya ce shine sahihin ɗan takarar wannan kujerar da aka zaɓa ba tare da hamayya ba, da kuma wasu shugabannin reshen jam'iyyar PDP na jihar Yobe, inda suka ce wannan ɗan takara shi wato shi ya janye takarar tasa, saboda haka ake ƙoƙarin maye gurbin sa da wani. A yanzu dai magana tana gaban kotu inda za a raba wannan gardama, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Duk da sabata juyata da ake ta yi, har yanzu Abdullahi Idris na nan kan bakansa cewa shine ɗan takarar jam'iyyar PDP na kujerar majalisar wakilai ta tarayya ta mazaɓar Gujiba da Gulani da Damaturu da kuma Tarmasuwa ta jihar Yobe.
Ni ne cikakken ɗan takara da ya sayi tikitin takara ya cike. Kana kuma har ila yau ni ne mutumin da aka yi clearing nasa aka tantance shi a matsayin ɗan takara. Sannan kuma ni ne ɗan takarar da aka ba shi takardar gwajin shaidar cewa ni na ci primary and post. A har ila yau ni ne mutumin da INEC ta ba da form nata na verification na cika na zama halattaccen ɗan takara a jam'iyyar PDP.
To yanzu wani hali ake ciki?
A halin yanzu dai yake jam'iyyar mu da take can, wasu shugabannin jam'iyya suna nema su ture ni su kawo wani ɗan takara da ba zaɓen sama aka yi ba.
To wane mataki kai ka ɗauka game da haka?
Na garzaya kotu, a ƙarshe ma kotu ta halatta ni a matsayin ɗan takara, amma kuma duk da haka wasu daga cikin shugabannin jam'iyya ba su yadda ba, suna neman a dole dole sun kaka ba ɗan takarar da wanda ba shi bane halattaccen ɗan takara.
To ko garin neman lada ka zubar da kurtun alhaki a ita wannan jam'iyya ta PDP reshen jihar Yobe?
A'a, ni ɗan jam'iyya ne cikakke kuma mai biyayya. Hasali ma ni tun da nake ban taɓa yin wani fati ba in ba.